Mu san ta'addancin da Ɗan Fodiyo ya yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. Mu san ta'addancin da jikokin ƙasurgumin ɗan ta'adda Ɗan Fodiyo suke yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. ‘Yan uwa, dangi, Hausawa, ahokum, ahokum, sallama irin ta ‘ya'yan Hausawa. Na fito a wannan rana ta 4 ga watan 7 shekara ta 2025. Sunana Kilthum Alimba Jitami. Ko da yake in na ce ahokum, akwai ‘ya'yan Fulani suna yanyankan muryoyina suna haɗawa suna ce ma ai wannan matar kafira ce. To a gaskiya idan dai addinin Fodiyanci ne, addinin da kuke bautawa kabarurruka, kuke zina, kuke luwaɗi da matan aure da ƙananan yaran da aka kawo muku karantar da su Alƙur'ani mai tsarki. Gaskiya wannan addinin na Ɗan Fodiyo dama ban shige shi ba bare in kafirce masa. Ni ina nan a ƙarƙashin tutar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine addinin da na zaɓa. Amma addinin ku tabbas na Fodiyanci, ku faɗa ku daɗa faɗa, babu shakku in akwai abin da ya fi kafirci a addinin ta'addanci na Ɗan Fodiyo, na zubar da jini, na kashe malamai, na kashe ƙananan yara, na faɗe a masallaci, na luwaɗi na malamai a junan su ka luwaɗi a masallaci. Wa iyadu billah, wa iyadu billah, wa iyadu billah. Allah ka tsarkake ni da wannan addinin na Fodiyanci. Na fito a wannan rana zan wa Adamu Aliyu Kyawa ɗan masanin hakimin Kyawa ɗan masanin dutse. Suna wasan kwaikwayo haka kawai ka tai a waye gari a ce wannan ɗan madami, ɗan masani, ɗan wace tsiya. Kuma waɗannan sunan naki duka suna sarauta ce ta Hausawa. Ko a ina ba Fulatani i samu wannan oho, Fulani kun samu fuska. Ai dan haka nake cewa dole mu kore ku. Adamu Aliyu Kyawa, za mu kore ku daga ƙasar Hausa. Wannan ita ce gaskiyar abin. Ko ku yadda ko kar ku yadda, lokaci ne. A kafin na yi nisa, ina so zan maka tambayoyi Adamu Aliyu Kyawa, domin wanda zai maganar bai isa ma in tambaye shi ba. Amma kai tunda ya kawo sunanka, to kai zan wa wannan tambayoyin. An ɗora muryarsa ka ji.
Wannan matsalar da ta taso wa yankin nan na ƙabilanci, musamman ita waccan matar da ake amfani da ita take rura wutar fitinan nan, tana ikirarin cewa garin da yake a nan take shine kowa ya san cewa tana amsa sunan Kiyawa. To kamar da shi Abdullahi Gwandu yake cewa da kulli fir'auna daga Musa sada. To duk lokacin da aka samu wani fir'auna, sai Allah ya ajiye masa Musa mai katuwar sanda wanda zai tumbi a kansa. Sai kuma Allah ya sa shi ya fito daga wannan gari, haka yake kafe kyamara ya mayar da martani da bayanai na ilimi da hujjoji cewa wannan mata ƙarya take yi. So wannan ƙoƙarin da yake yi ne gaskiya muka ga cewa ya cancanci wato mu gayyato shi wannan wato zama ɗin. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, akwai waɗanda suna kan hanya za su ƙaraso. A Sheikh
Adamu Aliyu Kyawa, muna buƙata mu 'yan babban gida da kuma 'yan Kyawa ma gaba ɗaya da kuma 'yan Jigawa gaba ɗaya, tunda yanzu ni dai alhamdulillah ba a iya Kyawa aka sanni ba. Domin wannan maganganun da shi wannan jahili ya yi, to ba shi zan wa tambayoyi ba, kai ne zan maka tambayoyi. Ya ce kana kafe kamra ka ce wannan matar ƙarya take. To amma ya yi kurmar magana, magana tasa kurma ce. Ƙarya nake ba 'yar Kyawa ba ce, ko ku abin da nake faɗa ƙarya ne? To na koma gaskiya shafinka, domin wannan magana da zarata suka ji masu jini a jika, waɗanda su ne jagororin gwagwarmayar matasa kenan. Ka san ai uwar matasa ce.
Sun je sun bincike a shafuffukanka, ba mu ga inda ka ce ƙarya nake ba, amma ka yi shagube, ka yi wanka da kamar jirwaye akan abubuwan da nake faɗa na ta'addancin ɗan Fodiyo. Mun fara cin karo da kai, mun yi karan batta da ni da kai a lokacin da ka fito ka yi soki burutsu, ka ƙalubalanci Ubangiji, ka zo za ka yi ƙarya. Ka zo za ka yi ƙarya abinda ba naka ba har kake so ka bari i zama na kowa. Kai kanka baƙo ne a ƙasar Hausa, kai kanka ka san Bafulatani ne, ba ka da taku ɗaya wannan naka ne a ƙasar Hausa, ba ka da ita. A iya sani na ba a ƙasar Hausa ba, a Afirka ma gaba ɗaya, a wasu Afirka ku Fulani ba ma 'yan asalin wasu Afirka ba ne. Kai kuma Musa Mushen Kura, Adamu Aliyu Kyawa, in ka isa za ka ɗauko ko ka tafi Kyawa ɗin kai fira shi, ko ka tafi Dutse, ko ka tafi gidansa a Kano a Jambulo. Ka je kai fira da shi, in ya isa ya fito ice ni ƙarya nake ko a abin da nake faɗa, domin ban san ni ƙarya da kace ya ce ba. Ƙarya ya ce in ke a abin da nake faɗa, ko kuma ƙarya ike, ko kuma ƙarya nake, ni ba 'yar Kyawa ba ce. Wannan ya kamata ka je gurin shi Adamu Aliyu Kyawa ɗin ku fira da shi. Ai gidansa a Kyawa yake, kuma babban gida a Kyawa yake. Ai ba a ƙarya kusa da gida. To abin da nake so kai ɗan ta'adda, ɗan iska, ɗan ta'adda, ɗan iska, ɗan luwaɗi, wanda kana yaro luwaɗi ake da kai, wanda kuma a yanzu ma kana luwaɗi da ƙananan yara, Musa Mushen Kura, da kai nake, ka tafi gurin Adamu Ali Kya inda ya ka isa, in kai ɗan halal ne a cikin uwarka wannan Bafulatanar 'yar ta'adda wacce ka sha nonon 'yar ta'adda kake kare 'yan ta'adda. Ai ubanka ba Bafulatani ba ce, uwarka ce Bafulatana, ubanka ai kowa ya san Bazabarme ne. Shege ɗan iska mutsiyaci. Yanzu kai in banda kai mahaukaci ne har ka ce wai Adamu Aliyu Kyawa shine Annabi Isa, ni ce Fir'auna. A ina ma shi Adamu Aliyu Kyawa ma isamu ma darajar ma mucizan annabi, a'a, mucizan Fir'auna ma? Shi fa Bafulatani ne, ba shi da asali, ba shi da tushe, ba shi da ƙasa, ba shi da tarihi, ba shi da al'ada, ba shi da tufafi, ba shi da harshe. Za ka zo ka kawo ai Fir'auna ya fi Adamu Aliyu Kyawa daraja ko a gurin Ubangiji. Adamu Aliyu Kyawa ya fi a Adam a wannan Fir'auna ya fi Adamu Aliyu Kyawa daraja kai tsaye. Wannan shine gaskiyar, domin Fir'auna ya yi abin da har yanzu a duniya ana nan ana gani. Kafircin da i wannan da shi da Ubangiji ne. Amma kaka za ka ɗauko mutumin da ba shi da legacy, ba shi da komai, ka zo ka haɗa shi da waɗanda suke da legacy? Ba ka san ba a haramata Giza ko kuma pyramids da ike Egypt, in aka je duniyar wata ana kallo? Baka da labari? Baka da labari Fir'auna kakan Hausawa ne? Baka da labari Annabi Musa kakan Hausawa ne? Me ya haɗa Adamu Aliyu Kyawa da Fir'auna ko da Annabi Musa? Ba ɗaya ƙanwar biyu. Mucizan nan da ike tsafi da su Fir'auna ya fi Adamu Aliyu Kyawa daraja, ya fi ubanka daraja, ya fi uwarka daraja, ya fi duk wani Bafulatani daraja a duk duniyan nan. Ku daina neman kama kaman daraja. Adamu Aliyu Kyawa ba su da tushe. Kowa san tushen Fir'auna, amma Adamu Aliyu Kyawa ya san tushensa? Ha? Ba ku da asali. Idan ku kuna magana babu hujjoji ratatatatata, to ni bana magana ta ba hujja. Ni bana magana ta ba hujja. Ka daina nema wa Adamu Aliyu Kyawa asali, ba shi da asali domin Bafulatani ne. Ubangidanka ba shine Ahmad Gumi ba? Ubangidanka shine Ahmad Gumi. Shi kake wa aiki. Kai harɗa ne na Miyetti Allah, kowa ya sani. Musa Mushen Kura, zan tambayi ubangidanka da ka ce wai kowanne zamani akwai Fir'auna akwai kuma Musa da ƙatar sanda. Ai Adamu Aliyu Kyawa bai isa ba ya ɗaga ido ma a gabana, bari har ya ɗaga sanda a kaina. Domin kai in baka san ko wace ce ni ba, shi Adamu Aliyu Kyawa ya san wace ce ni, kuma ya san daga gidan da na fito. Yanzu zan ɗora maganarsa, zan yi warwara, amma kai Musa Mushen Kura, ka daina wa Adamu Aliyu Kyawa kamfen ɗin yana da asali. Bafulatani ba shi da asali.
Shi kansa Adamu Aliyu Kiyawa an ka ce me asalinsa bai san asalinsa ba. Amma dan kar a ce ai ta yi rashin kunya, ai tsoho da shi ya za a yi yarinya irin wannan tekacin mutuncin manya tana haka, a'a. Ga Gumi, Gumi me asalin Fulani?
Fulani ba su san asalinsu ba.
Adamu Aliyu Kiyawa, Musa Mushan Kura, ku daina nema neman asali. Ga Ahmad Gumi nan wanda ifi ku gaba ɗayanku ta'addancin da ike shi ba a ɓoye ike ba, yana zuwa gurin 'yan ta'adda yana training. Kwanan nan mahaidiya kwana 5 a gurinsu a nemi su training ɗin in an ba da 'yan sandan jiha su ne za su zamanto manya-manyan jami'an tsaron. Zan maimaita, Adamu Aliyu Kiyawa, Musa Mushan Kura, zan tambayi Ahmad Gumi uban gidanka kai Musa Mushan Kura, me asalin Fulani?
Fulani ba su san asalinsu ba.
Da kyau. To ina tsammani yanzu kuma zan shiga wannan maganar gadan-gadan. A Adamu Aliyu Kiyawa, na ji ka fito ka yi waɗansu maganganu, ko da yake dai wannan karan maganganun da ka yi, ka san ba za ka iya gwarawa da ni ba, ka san na fi ƙarfinka. Ko a Kyawa, a Kyawa ina cikin garin Kyawa, wallahi tallahi na fi ƙarfinka. Bare a social media, kai ka san wannan. Idan shi mahaukaci ne Musa Mushan Kura bai san gaskiya ta ba, kai ka san gaskiya ta. Zan ɗora murya kan ji kai kuma me ka faɗa in mayar maka da martani.
Ɗan adam sarkin gorace gorace da wani ba ɗan asalin nan ba ne, ai baƙi ne, ai kakanninsu ne suka zo, yaushe ma suka zo garin nan, ai mu ne 'yan asalin nan, iyayenmu ne da kakanninmu suka kafa wannan gari. Haka muke taiwa juna. To a duniya kusan zaka ce kowa fa ka gani bako ne, domin dai muna alfahari cewar mu jikoki ne na Annabi
A gaskiya idan muka yi gori ba laifi ba ne. Ba laifi ba ne. Shekara 200 kuna ce mana maguzawa, maguzawa, maguzawa. Kuna ƙasƙanta mu, kuna wulaƙanta mu. Kuma in muka ce ku baƙi ne, Adamu Aliyu Kiyawa ku baƙi ne, ku ba 'yan ƙasa ba ne. Kakanninmu suka kafa ƙasar Hausa. Wannan shine gaskiyar abun. Ba kuma ku taɓa zama 'yan ƙasa ba a Najeriya ko ma a Afirka gaba ɗaya. A hankali in ka biyo ni zan ɗoro maka hujjoji da dalili.
Da Hawwa'u. To su kansu Annabi Adamu da Hawwa'u ai baki ne a duniya. Domin a aljanna aka fara halittar su su zauna a nan, amma saboda laifin da suka yi aka dawo da su duniya, su ma aka kawo su duniya a matsayin baki. Haka duk wanda ka gani a duniya bako ne. In iyayenka sun kafa garinku shekara 1000 da ta wuce, to dai a baki suka zo, kuma wai alfahari kuke cewar iyayenku ne na kakannin kakanninku ne suka zo suka kafa wannan gari.
Gaskiya a karan kaina ni ina alfahari kakannuna ne suka fa tsangayawa. Kaga anan baka tunkare ni ba, ni kake wannan maganar gugar zana ce, domin ni ce nake faɗar haka kuma zarata suke maimaitawa. Adamu Aliyu Kiyawa, tabbas ku baƙi ne, ku ba 'yan Najeriya ba ne, ku ba 'yan ƙasar Hausa ba ne, ku ba 'yan ƙasar Yoruba ba ne, ku ba 'yan ƙasar Igbo ba ne, ku ba 'yan Middle Belt ba ne, ku ba 'yan Afirka ba ne. Da baki kuke cewa ku Larabawa ne. Ha kuke cewa. Wannan gaskiyar dole ku karɓe ta. Lokacin da za ku yi ka soki burutsu, in kun ga dama ku zama 'yan Afirka, ba ku dama ba ku zama Larabawa, ya wuce. Ba lokacin su malam ba ne, wannan lokacin su ƙajjita mini. Wannan gugar zana da kai tabbas kakanninmu suka kafa tsangayawa. Idan muka faɗa mun faɗa kan mu tsaye, muna da alfaharin mu faɗa haka ɗin. In na ce kakannuna ne suka kafa tsangayawa, na faɗa dan na isa ne kuma na san tarihi. Na girma da kakannuna, na san gaskiya, na san daga inda na fito, na san kuma daga ina zan je ni. Ci gaba.
Sun shekara 1000 da kafawa, wani ya zo ya same su bayan shekara 500, wani ya zo ya same su bayan shekara 900, shi ya shekara 100 a garin. Dukkansu baƙi ne. Wanda ya zo bara ma da iyalinsa ko shi kaɗai ne ya zama a wannan gari ya zauna dindindin, shi ma bako ne kamar yadda waɗanda suka kafa garin suke baƙi.
Waɗanda suka kafa gari baƙi, amma dai kai ma ka ce waɗanda suka kafa gari. Kenan wanda i kafa Ba baƙo ba ne shi ikafa, wanda izo daga baya shine baƙo. Kuma haka za ku ƙare a West Africa a matsayin ku baƙi ne. Ba inda ku kafa a duniya, ba ku da ƙasa. Adamu Aliyu Kyawa, wannan faɗa ne na 'yan gida fa. Ka san ni, na san ka. Ka san gidanmu, na san naka. Ka san asalina, na san naka. Na san sirrin gidanku, ka san sirrin gidanmu. Idan shi Musa Mushen Kura mahaukaci ne, bai san abin da yake ba, kai ka san abin da kake yi, ka san ni ba sa'ar gwabra harka bace, na fi ƙarfinka.
Gorace-goracen nan ba taimaka mana suke yi ba. Sai ga a cikin gari ma akwai unguwanni da waɗanda ke unguwar suna alfaharin cewar ai kakanninsu ne suka zo daga wani garin suka kafa wannan unguwar, har ma aka baiwa wannan unguwar sunan wancan garin da aka baro. Da aka nuna wa.
Kwarai da gaske. To kaga wannan na san da ni kake. Babu shakku kakanninmu daga tsangaya. Kaga yanzu da kaɗan da kaɗan za ka koma ka faɗa kowa asalinmu. Ka kuma san tsangaya ba suna ne tun kafin musulunci sunan garin tsangaya. Kakannin kakannin kakanninmu. Saboda a wannan lokacin tun kafin zuwan musulunci ma mutane ne waɗanda suke suna da darajarsu da mutuncinsu, kai ka sani ba yana yi tallan kaina ba. Suka zo su Kyawa, suka ga gurin ruwa, suka ga dausayi tunda manoma ne. A nan suka kafa Kyawa, suka ɗauki sunan Tsangayawa suka sa wa Tsangayawa domin su 'yan tsangaya ne. Wannan magana da kake faɗa da ni kake, kuma ni ce na taɓa faɗar wannan maganar. A hankali za mu warware abubuwan da muke tsakaninmu. Ina son faɗa da ɗan gida. Kaga a yau zan iya tunƙaho ni a cikin garin Kyawa na ce kakannuna ne suka kafa Tsangayawa, duk wanda izo baƙo ne. Ka gani ko? Kyawa garin kyawawa, in ka ga mummuna baƙo ne, ko wucewa zai yi, kyan diri kyan kallo, ga wasa mai ƙanshin daɗi. Allah sarki Kyawa. Adamu Aliyu Kyawa, in ka ce za ka shiga wannan cece kuce da ni, in ka ce za ka shiga a cece kuce da ni, ba za ka ci riba ba. Mai zamani ya fi mai laya. Shekarunka sun ja, ni kuma ina kan ganiyata. Idan ina yin ƙarye-ƙarye ni yar shekara 80, 90, 100, ina tafe da sanda, ina kai ka san gaskiya ta, ba zan maka ƙarya ba. Kai ka san a yanzu ni yar zamani ce, ba za ka iya da ni ba. Kai ka tsufa. Don haka wannan maganar sai ka je ka yi wa tsofaffi allurar bacci cewa duk ɗaya muke, ba ɗaya muke ba. Mu Hausawa ne, ku Fulani ne. Mu muna da asali, ku ba ku da asali. Mu muna da tushe, ku ba ku da asali. Mu muna da kirki, ku ba ku da kirki. Mu ba 'yan ta'adda ba ne, ku 'yan ta'adda ne. Mu ba azzalumai ba ne, ku azzalumai ne. Mu ba munafukai ba ne, ku munafukai ne. Wannan shine gaskiya tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Ba za mu taɓa zama ɗaya ba. Musulunci ba zai haɗa mu zama 'yan uwa ba. Da musulunci zai haɗa mu zama ɗan uwa, ku ɗebi na ku ku koma Saudiya ku ce ku musulmi ne, a yanki guri a baku ku yi sarauta a Saudiya. In dai musulunci ne, ku koma ku zama sarakuna a Saudiya. Ai nan ne cibiyar musulunci, a nan aka haifi manzo sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba Ƙureshe ne, ɗan garin Maka ne. Ku koma Maka ku ce ku musulmi ne, ku tafi Maka ka zama hakimi a garin Makka. Ka gani? Ko kuma ku koma Maka ku zama sarakuna, kuna yau da sanda kamar mahaukata, ko kuna cin mutuncin al'umma, kuna ƙasƙanta su, kuna wulaƙanta su, kuna cin zarafinsu. Adamu Aliyu Kyawa, ka yi zancen waɗansu suna
Kowa bako ne. Idan da za mu daure mu haƙura mu daina irin wannan gorace-gorace da suke kawo mana gaba, suke kawo mana tashin hankali, suke kawo mana rigingimu, har ta kai gaba da wani lokaci wannan bako ne, wannan ba bako ba ne. Kwanakin ba
Ta Adamu Aliyu Kyawa, ina mamaki irinka ɗan wariya, ɗan racist, wanda baka ƙaunar Hausawa, kai ka magana irin wannan. Ina so ka gyara zama ka ji, in baka labari. Tsangayawa tsohuwa inda kakanninmu suka gina ta, suka kafa ta, duk wanda izo ici albarkacinsu.
Kaga gidan Dirimi? A nan Baba Hindu take. Da Baba Hindu da Malam uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ka je ka binkita. Da Baba Hindu da Malam uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, wannan jarumar matar wacce ba a nuna mata ɗan yatsa. A iya sani na ita kaɗai ce mace a cikinsu. To idan baka sani ba, ni Baba Hindu ita ta ɗaura aure na. Da aka zo za a yi mini aure, ka gane ko? Tunda ka san auren zumunci muke. Ko da yake mijin nawa wanda aka ba na zumuncin ya rasu. Ka san auren fari an kai ni gidan maɗora. Adamu Ali Kyawa, dan ka san da wa kake magana. Wannan jarumar matar Hindu, ƙanwar Malam, ita ce ta ce ita aka ɗaura aure na. Aka ce kina mace, ta ce ai ba abin da zai sa, a ina Allah ice Allah ya haramta mace ta ɗaura aure? Dan ka san daga inda na fito. Kuma aka ba ta ɗaurin auren. Ɗanta, Allah iji kansa, Malam Halle, wanda da uwarsa da ubana uwa ɗaya uba ɗaya, shine ya ɗaura aure na, domin uwarsa ce ta ce za ta zama waliyya. Dan ka san matan tsangayawa ɗin ƙaƙa suke, ga maza kuma dole aka batan. Saboda ‘yar auta ce ni a gidan. Da muka taho daga ‘yan dirma, bayan mun gama Ali Bidi, sai muka taho gidan Wali, domin daga nan gidan Dirimi za a ɗauke ni a kai ni gidan maɗora. A da muka zo farfajiya filin tsakar tsangayawa, sai aka ce gurin sunansa Kaɗawawa. Abin da zai jawo wannan zancen kenan. Kaɗawawa sunan gurin da kakanninmu kuka sa wa gurin Kaɗawawa, kuka ce Hausawa wawaye ne. Waɗansu wanda suke tsohuwar tsangayawa har yanzu ba san me yasa kuka sa wannan gurin Kaɗawawa ba. Ina so in tambaye ka, kakanninmu wawaye ne kuka sa wannan farfajiyar da suke zama suke huta Kaɗawawa? Tun wannan lokacin ka san shekara ta nawa aka yi min auren fari? Ha? Ka je ka tambaya shekara ta nawa aka yi min auren fari. A wannan lokacin da muka zo da 'yan mata za mu shiga gidan Baba Hindu, tun da farfajiyar gidanta a ƙofar gidanta wannan filin da maza suke zama Kaɗawawa, kuma Allah gurin yana nan. Me isa kuka sa wannan farfajiyar Kaɗawawa? Kun san dai ba Hausa suka sa unguwar Kaɗawawa ba, kuma har yanzu Kaɗawawa ake kiranta. Wannan ba iskanci ba ne, wannan ba ƙasƙanci ba ne, wannan ba wulaƙanci ba ne. Kana tsammanin wannan yarinyar da ta taso aka cusa wa iyayenta baƙin ciki, in daraja ne iyayenmu sun fi naku, in ilimi ne iyayenmu sun fi naku, in kuɗin ne ma iyayenmu sun fi naku. Amma haka kuka ƙasƙanta su, gurin ma da suke zama kuka sa unguwar Kaɗawawa. Adamu Ali Kya, kai ne zaka fito kai zancen wai a daina, mu daina wa kanmu gori. Ina so zan faɗa maka Adamu Ali Kyawa, unguwar da kake cewa ina alfahari ina cewa kakannuna suka kafa, ƙarya na yi? Ai ba ƙarya ne ba. Kakannuna suka kafa tsangaya tsohuwa. Da ruwa ya ambaliya shekarar da aka yaro da kudiddiri. Shekarar da aka yaro da kudiddiri, ban sani ba an haife ka a lokacin nan. A wannan shekarar da aka yi ambaliyar ruwa, aka zo aka yanka sabuwar tsangayawa wacce ni aka haife ni a ita, aka zo aka kafa ta, nan ma kakanninmu ne suka kafa. Babu unguwar da nake ciki wani ikafa, iyayena suka zo suka raɓa a jiki, sai dai kakannuna su kafa. Kakannuna sun kafa, iyayena sun kafa. Wannan shine gaskiyar. Ba ka so ne alfahari da haka? A'a, ai wannan zance duk bai taso ba, dole ne a faɗa kowa isa ne, tunda muna gwagwarmaya. Kuna ce kafira ce, arniya ce, ba a san asalinta ba, 'yar Ghana ce, 'yar Senegal ce, 'yar Mali ce, 'yar Sudan ce. To kai yanzu ka ɓallo abin da kowa ma zai san tsangayawar ma kakannuna ne suka kafa ta.
Kuma haka sabuwar tsangaya da ni aka haife ni, iyayena ne suka kafa ta. Ka san ni ai ban san lokacin da aka yi zama a tsohuwar tsangaya ba, shekarar da aka yaro da kudiddili, ai ni ban sani ba. Ba na tsammanin ma mahaifiyata an haife ta. Amma abin da nake so in faɗa maka, Adamu Ali Kyawa, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, a tun ina ƙarama idan mahaifina ina zana ina haddar allona, in aka rubuta min yau gobe zan wanke shi. Ka je ka tambayi, akwai sunan nakin da bana so in kama domin dan karkace ai wa'annan mutanen ma suna tare da ita. To babu mutumin da baya tare da ni, duk Bahaushe iya tare da ni. Akwai wanda muka yi karatu tare da su, ni nake koya musu. In na wanke allona, in aka rubuta min yau gobe zan wanke kuma in koya musu, saboda ranar Laraba za a yi hadda don kar a yi musu bulala. To da a gaskiya mace ce a murya, amma ni namiji ce. Ka je ka tambaya wacce tarbiyar Baba Jitami mini. A safa ta gida baba i fara koya min linƙaya a ruwa, sannan muka je safa ta jeji, sannan i ɗauke ni i kai ni kogi. A lokacin nan Baffa i tambaye shi, ya ce, "Wannan irin me kake so? Kana koya mata kayan aiki na maza?" Ya ce, "Ba ni da ita sai ba ni da ɗa namiji, ita ce yattawa." Ai ka san Baba Jitami Allah bai ba shi haihuwa ba. Ni ce yarsa mace kuma ni ce yarsa namiji. To in za ka ga laifi abin da nake, ka je ka samu Baba Jitami. Yana kabari, gashi nan makabartata, kabarinsa yana nan kusa da sakatariya. Wannan menan nan ta sakatariya, in ka taka baka fi kai taku 13 ba sai kabarin Baba Jitami. A duk lokacin da je ka na je na tsaya akan kabarinsa. Kabarin ɗan uwansa kuma babu nisa, kabarin wan nasa mahaifin nawa bai fi taku 33 ba. Wannan na riga na taka, duk lokacin da je sai na fara zuwa kabarin ma Baba Jitami kafin in je kabarin yayan nasa malam ɗin. Ka je ka tambaye su, su suka yi min tarbiyar adalci da in na ga gaskiya ko za a kashe ni kan na faɗa, kan ne shiru in faɗe ta. Adamu Aliyu Kyawa, ƙasƙanci da wulaƙanci da kai mana bayan ka zama hakimi, idan ana tsoron ka a Kyawa ba a faɗa maka, ni zan faɗa maka. A farkon abin da zan fara faɗa maka, me isa ka ɗauke limamin gari? Shekarar limamin gari 38 yana limanci. Ka ɗauke shi ka kawo Bafulatani wanda bai shi ilimi ba, ka ɗora shi ka ce wai bai iya sallah ba. Wannan shine adalcin da kake faɗa a shiru? Na'am, ka saka Malam Jahazu. Malam Jahazu ya san ni kuma ina ba shi daraja. Na san inda ya fito. Ka je ka samu Malam Jahazu, ka tambaye shi. Shi da yake yana da hankali, yaro ne ƙarami a gabanka, amma da yake na da hankali. Ai kaga yawanci ba shi yake jagorancin sallar ba. Yanzu ya kamata mutumin da shekara 38 ya yi maka roƙo ya ce dan Allah dan annabi ka bari i ƙarasa shekara 40, haka ka cire tsohon nan. Ka ɗauko Bafulatani wanda ba shi da ilimi ka ɗora shi ne limamin gari. Wannan shine zancen musuluncin da kuke mana, maƙaryatan banza, maƙaryatan wofi. Ba mai taka muku birki yanzu, to ni ce zan taka muku birki. Ɗaya kenan. Ina so in tambaye ka, kafin ka zama hakimi, a lokacin nan da Wada Abubakar shine hakimi, da Wada Abubakar i mutu, aka ba ɗansa ya zama hakimi. A lokacin da Wada Abubakar yana hakimi, ka je ka tambaya su wane ne masu unguwanni a Kyawa. A nan sabuwar tsangayawar mu inda ni aka haifan, Malam Manzo shine mai unguwa. Mai isa da Malam Manzo i mutu, kuka hana ƙannan Malam Manzo, kuka ɗauko Bafulatani jahili bai iya karatu da rubutu ba, duk abin da za a yi sai an nemi ƙannan Malam Manzo. Ka san waye Malam Manzo? Da uban Malam Manzo da ubana uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kenan rana ne, Allah ya ji rai. Me isa da i mutu ba a bai ɗan gidan Malam Manzo ba ko an bai ƙannan Malam Manzo? A gidanmu a yanzu haka akwai mutum ya fi 100. Akwai limamai biyar in ilimi ne. Akwai waɗanda suka fika, waɗansu ma ba a Najeriya suka yi karatu ba na addinin.
Kuma jikokin 'ya'yan gidan ne, kai ka san wannan. A duk gidan ba mai ilimin da za a ɗauka a bahi mai unguwa, ka karɓe, ka ɗauko wani jahili a zawaya. A zawaya fa ka je ka ɗauko Bafulatani ka bashi mai unguwar Tsangayawa. 'Yan iska ne mu? Za ka ɗauko wani ɗan iska jahili da ƙiƙi ka ce shine mai unguwa a unguwar mu? Kuma a subhanallah, shi ɗin kuma da ka ɗauko, duk abin da ita so sai ya zo ƙofar gidan mu ɗin ya tsugunna, domin shi jahili ne. A gidan namu dai ake yin shugabancin komai da komai. Su ma na hana su, na ce su fita daga cikin al'amuran wannan jahilin Bafulatanin. To halin Bahaushe. Hajiya ai ba komai, ‘yar auta ai ba komai. Ina so na tambaye ka, a tsohuwar tsangaya da kake ce ina gori, ina kakannuna ne suka kafa ta, sun saka sunan Tsangayawa akan daga tsangaye suka taso. Na'am, ba su suka kafa ta ɗin ba? In ƙarya ne ka fito ka ce ƙarya ne mana. Ba an ce kana kafa kamera kana ce ƙarya nake ba, to ka fito ka ƙaryata ni. A tsohuwar tsangaya waye mai unguwa? Adamu Aliyu Kyawa, ina tambayar ka. Alhaji Bala shine mai unguwa kafin ka zama hakimi. Da ka zama hakimi sai da ka cire Alhaji Bala, ka ɗauko Bafulatani ka saka. Ka cire a Malam Manzo mutu, baka ba ɗansa ba, baka ba ƙaninsa ba, ka ɗauko Bafulatani ka saka. Kana tsammanin zan nan naɗe hannu in zuba maka ido? Kai a nan ba iskanci kai ba? Kai a nan ba nuna kai ba, kai Bafulatani ne, Bahaushe bai isa ya mallaki, ya shugabanci kansa ba? Waye kai? Kai baƙo za ka zo 'yan gida wanda suka kafa ƙasarsu da kansu, ka zo ka cire 'yan uwansu da suke shugabanci, ka ɗauko wani gypsy wanda ba shi da tushe, ba shi da asali, ka sa su ne za su shugabanci Tsangayawa. Kai ka san Tsangayawa ba a kawo mana wargi, ba dan ma yanzu zamani ya canja ba, in da ne ka isa kai haka? Kakanninka sun isa su yi haka? Ka je ka tambayi tarihin abin da aka gwabza da kakanninmu da kakanninku. Ka je ka tambaya a lokacin da kakanninku za su yi wa kakanninmu rashin kunya, kakanninmu suka nuna musu su malamai ne. Ka je ka tambaya, ba sai na faɗi abin da ya faru ba. Ka je ka tambaya, kakanninku da kakanninmu an gwabza. Kun ci mutuncinmu akan mun fi ku daraja, mun fi ku ilimi, mun fi ku asali. Kai da kuka nemo za ku karya mu. Tsangaya sai ta dawo yadda take a da. Tsangayawa sai ta dawo yadda take a da. Tsangaya sai ta dawo yadda take a da. Ba a taka mu. Na tsangaya masu kan sababi. Ku sayo doya, ku saya doya. Me muke saya? Ka ƙarasa gobe in ka kafa kamera, ka faɗi takenmu. Ba faɗa da 'yan Tsangayawa ba, taron dangi. Ko matanku ba sa iya auren mazanmu, ko sun aura za su gudu. Baka ji ba takenmu? Na gaji da auren 'yan Tsangayawa? Domin muddin ka auri ba, muddin 'yarku ta auri ɗan tsangaya, he mun kore ta. Idan shi Musa Mushen Kura bai san waye malam ba, kai ka sani. Idan shi Musa Mushen Kura bai san waye Alhaji Muhammad Jitamu ba, kai ka san shi. Idan ka ga Batsangaya ya faɗa, to takura masa akai. Mahaifina har ya koma ga Ubangiji a kafkyawa ba shi da abokin faɗa. Amma kar ka ɗauka ba kwa ɓata man rai. Shi Sarki Ahmadu, uban Sarki Abba, ai ya san darajar malam. Da yana nan da rai, no way buɗe baki in zage shi, saboda ya san darajar mahaifina. Sarki Ahmadu, digacin Kyawa ɗin, ya san darajar malam, domin har masallacinsa ike zuwa ike gaishe shi. Saboda haka yau Sarki Abba ya ɗauki wannan al'adar. Ai ga Sarki Abba nan shine mai kudu. Ai baya wulaƙanta 'yan Tsangayawa, yana darajanta 'yan tsangaya saboda ya san darajar su. Amma kai da ka zo, da yake wawa ne, sai ka zo za ka yi rashin kunya, kai ne hakimi, ba wanda ya iya addini sai kai, za ka yi mulkin mallaka irin na da. Baka san ba yanzu zamani ne, zancen sarautar gargajiya ta riga ta wuce. Adamu Aliyu Kyawa, wata rana wannan kujera kana gani, wallahi tallahi za ka tashi a kanta, ba za ka zauna ta ba. Za ka faɗa mun me dalilin ka na cirewa Alhaji Bala? Za ka faɗa mun me dalilin ka na ɗauko Bafulatani ka sa a unguwarmu ka ce shine mai unguwarmu? Ina so ka kafa kamera Ka faɗa wa al'ummar duniya me isa kai wannan abu. Ha? A Adamu Aliyu Kyawa, hakimin Kyawa, ɗan masanin dutse. Ina so ka je ka samu waɗanda suka sani. Ka san Allah, tun kafin na iya bindiga, ɗan ƙaramin yaƙi za a iya da ni. Ba a yi min aure ba sai da Baba Jita mu koya min kwari da baka na iya harbi. Ba a yi min aure ba sai da na iya linƙaya a safa ta gida da safa ta jeji da kogi. A nan ba inda ban wanka ba. Ka kiyayi faɗa da ni, na fi ƙarfinka. Laraba suka ce dakal shibil min dakal asad. In ka ga ɗan ƙaramin zaki, babban zaki ne ya haife shi. Karkare na shekaruna. Karkare na shekaruna, na san za ka haifan. Amma mai zamani ya fi mai laya. Ka kiyaye min gugar zana. Ni idan kai min gugar zana, zan fito na faɗa abubuwan da baka so ka ji. Kai mutum ne marar kunya, marar mutunci, wanda ka rena al'umma. Haka kai ka ebowa mutane daga Balago, daga Dangoli, kai ka ebo su kana za ka musuluntar da su. Ɗan ta'adda, abinda ɗan Fodiyo shi ne ka zo za ka yi mana. Wa za ka musuluntar? Ha? Mutanen musulmi ka zo ka ce wai su alwala a gabanka. Kar ka ɗauka fa ba a Kyawa nake ba. Duk abin da yake Kyawa a tafin hannuna ike. Ai a lokacin da ka fara jin audio na, ka ce a nemo ni a zo a ja min kunne. Me aka baka ansa? Ce aka ce wannan matar tafi ƙarfinka, ko a gaban ka take ba za ka iya mata magana ba. Babu shakku ni yarinya ce Adamu Ali Kyawa, lokacin da kake Kyawa ba wata ma ko ba haifan ba, kafin ka tafi ka je ka yi aiki a BBC da ina ne. To amma ƙarancin shekaru na fa ba zai saka in taka, ba zai hana ni in taka maka birki ba. Muna fushi da kai, ba mai ƙaunar ka a Kyawa, ba ka da farin jini. Kuma mu ba ma son ka. Wanda muka so i zama hakimi, ina so in tabbatar maka shine wanda muka so i zama hakimi shine Sarki Abba. Kai kanka ka san ba mai ƙaunar ka a Kyawa, ba mai son ka a Kyawa. Ina so in tambaye ka, a lokacin da yara suna wasan dokin kara, sarki ne fa yara suke wasa, amma ka ɗauko 'ya'yanka ka ce wannan 'ya'yan suna su zama sarakuna. Wasa fa, sarakunan kara fa. Ka hana sai da aka yi shekara 2 ba a yi wannan wasan ba. Ka hana wasan al'adun Hausawa, amma za a ebo Fulani, a yi coko, a yi duk al'adar Fulani, amma al'adar Hausawa ka hana. Kai ka san filin makaranta tun muna yara, kai tun kafin ma ƙofar fada a lokacin nan Dokaji uban Wada Abubakar yana nan da rai. A nan ake kirawowa ake yin wasan gargajiya na Fulani a ƙofar fada. Amma a filin makaranta, a nan filin makaranta ta firamare nan kusa da kotu, a nan ake wasa na al'adun Hausawa, a nan ake hawan ƙaho, a nan ake yin nakiya da garma, a nan ake yin rawar malaja, a nan Jaba a lokacin nan za a zo ya kafa kalangu, a zo a nan kanti ƙofar gidan da ɗan gidan Wada Abubakar ise wannan gidan na sisa, wannan safi gidan waɗannan Larabawa da suka sayar wannan isa, ɗan gidan Wada Abubakar Isiya, a nan ake kafa kalangu, a zo a ta kalangu, yara suna wasa da sallah suna rawa. Duk sai da kuka hana al'adun Hausawa. Kuna tsammanin za mu ja baki mu shiru ku ne mana wannan iskancin? Duk al'adar Bahaushe sai da kuka hana ta. Me isa ba a hawan ƙaho? To zan dawo da hawan ƙaho in ka isa ka hana. Kuma wallahi wasan dokin kara, idan na ƙara ji ka ebo yara ka zo ka kwafe, ka hana mutane, ka ce wai yara ba za su yi wasa ba, sai 'ya'yanka ne za su yi sarakuna, sarakuna ma na dokin kara, ka hana yaranmu su yi wannan wasan da duk a ko'ina har a Kano ana zuwa a yi wannan kallon. To ai kaga da ka sa ɗanka yi hawa, in faɗa ma gaskiya, 'ya'yanka ba za su yi tasiri a Kyawa ba. Kai nesa ta zo kusa, baka da cikakkiyar lafiya. Ni kwa kaga in dai Allah ba nisan kwana ina kan ganiyata. Za a daɗe ana murzawa da ni, zan tsaya a hanyar 'ya'yanka. Abinda kake tsammani za su mulki 'yan Kyawa ba za su mulki 'yan Kyawa ba. Da gaske nake faɗan da nake da Fulani, da gaske nake yin sa, ba da gangan nake yin sa ba.
Ku ba 'yan ƙasa ba ne. Kuma za ku bar ƙasar nan ko kuna so ko ba kwa so. Kun wulaƙanta mu, kun ƙasƙanta mu, kun ci zarafinmu, kun ci mutuncinmu. Tsakanin mu da ku wallahi ba wani abu sai fansa.
Farmaki mun kai fa. An ka ce Kizara, barayi sun ka je Kizara sun kai fa. Yan fashi ne sun ka je Kizara. To ƙarya ne, ba yan fashi ba ne. Mu mun ka je kuma ba mu yi fashi ba, kuma mu sudin ne. Mu ba zauro muke ake mu sudin ne, mu sudin ne. Ko ba gaskiya ba? A ranar Allah duk inda aka kashe bahillace guda, kowane gari ne, wani sai mun kashe Hausawa 120.
Duk ba duk akan bahillace guda ba.
Kowane ne ne, kowane ne ne an.
To, kaji idan aka kashe bahillace ɗaya sai sun kashe Hausawa 120. A ina suka samu wannan? A gurinku, ko kuke nuna ranmu ba komai ba ne. Kuma kuna cewa wai duk ɗaya ne, da mu da ku ba ɗaya ba ne. Mu daban muke, ku daban kuke, ku Fulani ne, mu Hausawa ne.
Sun zo sun yi zina da matanmu, sun kashe yara, sun kashe manya. Mu nan Sakkwato, Bello Turji wuta ya kunna ma mota, mutane na daɗewa ana ji. Wai wannan aka cewa wai a naɗa kwamiti a zo a zauna da shi, a yi sulhu da shi, a bashi kuɗi.
Ga abin da 'ya'yanku suka yi mana, me isa da kuka je wannan taron ba ku haɗu wannan abun ba? Musuluncin da kuke ƙarya da shi, addinin musulunci ice ku zo ku yi zina, ku kashe yara, ku kashe manya, ku ƙona mutane da ransu, ku ƙona Hausawa da ransu, 'ya'yanku ne suka yi.
Ta'addanci Najeriya. Wasu sun yi tsaye ba za a yaƙi 'yan uwansu ba. Inda wallahi ko kaso ko ka kaso akwai kabilanci cikin waɗanda aka yi da ta'addanci Najeriya. Wasu sun yi tsaye ba za a yaƙi 'yan uwansu ba. To ku faɗa musu su bar kashe 'yan uwanmu. Na ji kwanan baya ƙungiyar Miyetti Allah ta ce a yi zama da ita, ta ba da wata kaza, ta'addanci zai zan tarihi Najeriya. Don Allah kuna da sai ga harkar 'yan ta'adda kun ka bari suna kashe mu, ba ku yi musu magana sai an yi zama da ku.
Wannan shine tsakaninmu da ku.
Yanzu na tsani Bahaushe, na tsani Bahaushe. Duk abun da ake musu Allah ya ƙara, Allah ya ƙara.
Adamu Aliyu Kyawa, sai mun kore ku. Wallahi, tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai kun zama tarihi a ƙasar Hausa. Rashin kunyar da isa har ka fito ka ce duk mutum zai iya zama Bahaushe. Wannan ka ziga ka saka wani a wuƙa a zuciyar duk wani Bahaushe. Ka ƙara ƙiyayya, ka rura wutar gaba da ƙiyayya tsakanin mu da ku. Abin da kuka yi a Murtaniya ba za mu bari ku yi mana ba. Ku miƙiyanmu ne, miƙiyanmu ne, miƙiyanmu ne. A duniya Bahaushe ba shi da miƙi sai Bafulatani.
Yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani. Abokan gaba ne, abokan gaba na gidi.
Za mu ci gaba da rura wannan wutar gabar sai mun ɗauki fansa. Kisa, ƙasƙanci, wulaƙanci, dubbannan ƙauyukan Hausawa sun zama kufai. Gonakin Hausawa ku karɓe, ku ci mutuncinmu, ku ci mutuncin iyayenmu da kakanninmu. Kun ɗauka za mu yi shiru? Za mu ɗauki fansa kuma za mu kore ku. Adamu Aliyu Kyawa, ka san tarihin daular Andalus shekara 800 yau ba ta nan, haka za ku zama a ƙasar Hausa. Ka san tarihin Zinjibar shekara 300 da wajen 50 yau ta zama tarihi. Mai guri ne izo, dole mai tabarma sai ya naɗe. Ƙarshen ku ne izo a ƙasar Hausa. Idan Allah iya so i la'anci tururuwa sai i dasa mata fuka-fuki. Kun ci mutuncinmu, kun ƙasƙanta mu, kun wulaƙanta mu. Hatta mai unguwa ba ku bar Bahaushe ba, amma da yake ba ka da kunya ka fito ka ce wani nan wai mu ɗiɗɗe muke, da mu da ku ba ɗaya ba ne. Ka ji abin da Albani ya faɗa. Tsakanin Bahaushe da Bafulatani abokan gaba ne, abokan gaba na gidi.